Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyina wa ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin tasirin Alƙur'ani, shirin da muke gayyato muku a manya-manyan malamai domin tattauna akan ayoyi na Alƙur'ani da suka musu tasiri a rayuwarsu, ayoyi da suka canja rayuwarsu, ayoyi da suke da wasu isoshi da labarai a cikin ainihin rayuwarsu, ayoyi da idan aka karanta suna harraka zukatansu, sukan tana da su Allah, kusantar da su ga mahaliccin subhanahu wa ta'ala. A yau a cikin shirin za mu ci gaba da tattauna da babban bakon wato Dr. Umar Ibrahim Indabawa. Dr. Masaki muka maraba a cikin shirin tasirin Alƙur'ani.
To masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Dakta, a majalisin da ya gabata mun yi shimfiɗa kuma mun ɗauko waɗansu ayoyi da ka fara ambata wanda suke maka tasiri, wanda haka yi bayanin cewa mutane da yawa idan suka zo maka da waɗansu abubuwa kakan tunasar da su waɗannan ayoyin, kuma alhamdulillah su ma ayoyin sukan musu ainihin tasiri. Mun ɗan yi bayani akan ayoyin da ma'anoninsu a lokaci mana halinsa muka tsayar da shirin a majalisin da ya gabata. Yanzu za mu so Dakta a gurguje mu karanta ayoyin, sannan kuma mu faɗi ainihin tasirin waɗannan ayoyin a rayuwanka da kuma irin yadda kake ji kuma abubuwan da suka faru da ka tuna da waɗannan ayoyin ka samu sanyi a zuciyanka, ka samu sauƙi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'd, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Kamar yadda aka yi bayani cewa a shirin da ya gabata an yi ɗauko bayan bayani da aka yi dangane da tasirin da Alƙur'ani yake wa duk musulmi, kuma da cewa babu wani wanda zai ce Alƙur'ani baya masa tasiri sai dai in bai gane ta inda yake masa tasiri din ba, amma yana yi.
Na'am.
Abin da ya kamata kowa ya zama na ya bi, ya lura, ya yi la'akari da yanda Alƙur'ani din yake masa tasiri, don wannan zai ba shi damar ya ƙara neman samun tasirin Alƙur'anin a zuciyarsa da ayyukansa. To a wancan lokacin mun fara magana dangane da wasu ayoyi waɗanda kamar yadda aka yi bayani cewa sun min tasiri, kuma ba ni kaɗai ba, mutane da yawa da na karanta musu ayoyin ne musu bayanan abin da yake ciki, su ma ɗin ya yi musu tasiri, musamman sun zo da wani damuwa wacce ta yi kama da irin wadda ayoyin suka warware min abin da wannan damuwa ɗin.
Na'am. Ya salam.
Waɗannan ayoyi shi ne aya ta 143 da 144 da cikin suratul A'raf. Kuma yadda aka faɗa duk ayoyi suna yi, amma dai wannan wani abin nan ne gaba ce muka ɗauka, shine ayan da Allah maɗaukakin sarki yake magana, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin انظر ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Na'am. Na'am. وكلم رب. فسوف ترى. نعم. وخر موسى صاعقا. سبحانك تبت. نعم. رسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك. السلام. يا سلام.
Wannan ayoyi suna magana ne dangane da yadda Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah kuma ya masa magana, daɗin maganar da Allah Maɗaukakin Sarki ya Annabi Musa, sai ya nemi ƙari cewa yana so kuma ya ga Allah ɗin.
نعم. يا سلام. يا سلام.
To shine sai Allah ya ce masa a wannan ba a yi a nan duniya, ba bai yiwuwa.
نعم.
Har sai nuna masa dalili da hikima cewa ba za a iya wannan abin, ba za a bashi ba.
نعم.
Sai Allah ya ce ka duba wannan dutse ka gani duk girmansa da ƙarfinsa, ka duba shi ka gani in ya iya tabbata to shikenan, za ka kai za ka iya gani na a irin halittarka ta ɗan adam. To da Ubangiji ya bayyana dutse ya hango girman Ubangiji maɗaukakin sarki, domin malamai suka ce lil jabali falamma tajalla rabbuhu lil laysa ala jabal, wane dutse a ina tajalla li laysa tajalla ala, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka, sai dutse ya marmashe ya rugurguje ya zama gari.
Ba hawa dutsen yayi ba, eh. Ala. Salam.
Wannan abin ya sa Annabi Musa ya faɗi a sume saboda yadda ya ga dutse ya zama. Da ya farfaɗo.
Dakta, nan a cikin bayaninka na tsinci wani abu kaman Allah subhanahu wataala zai iya ce ma Annabi Musa lan tarani, shikenan a rufe magana. Amma sai yake ce, sai ya kawo mishi misali. Kin za mu ce a ɓangaren tarbiyya, idan za ka hana mutum wani abu ko ɗa wani abu wajen tarbiyyantar da shi, ko da mutum ma babba, za ka iya haɗa mishi da misali wanda zai gamsar da shi cewa wannan abun fa da ka ce mishi ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan misali ne ƙwarai mai kyau a wajen tarbiyya.
Na'am. Na'am.
Ba tarbiyyan yara ba kawai, har tarbiyyan al'umma.
Na'am.
Yana da kyau jagori shugabanni su lura da wannan, cewa akwai wasu abubuwan da in an nuna wa mutane illan, wato cewa ba zai yiwu ba, to a nuna wa mutane illarsa.
Na'am. Eh.
Yaro zai iya zuwa ya ce, baba ina so ka yi kaza. To wani lokacin kar ka ce kawai ba zan ba, saboda kai ka san cewa abin nan baya da kyau.
Ƙwarai.
A nuna masa rashin kyan, cewa ai kaga wannan abin da ka ce, kaji kaji kaji, ko wuri kaza da kuka ce mu je wurin nan ana fasikanci, akwai abubuwa na illa a ciki, bai kamata mai son tarbiyya, mai son haɗuwarsa da Allah ya zama yana zuwa wannan gurin ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Ya salam.
Ba kawai ce masa kai ba zan je ba, amma ka nuna masa cewa ga haɗarin da yake cikin wannan abin.
Eh. Illan, eh. Shi yasa ba za a je ba.
To shi annabi a haka Allah ya wa Annabi Musa.
Ya salam.
Ba ce masa kawai ce ba za ka gani ba. Kuma in ya faɗa masa haka, Ubangiji ne, fa'alun lima yasha, fa'alun lima yurid, zai amma sai ya nuna masa cewa kalli yadda abin yake.
Magana ta ƙare tabbas. Tabbas.
Sai wato dutsen da ya hango girman Ubangiji sai ya ratattake. Wannan ratattakewar tasa da zama gari ya sa Annabi Musa sai da ya suma saboda fargaba da tashin hankali. To sai da ya farfado ya tashi sai ce subhana, ya mika wuya ya ƙara rankwafawa Ubangiji maɗaukakin sarki, ya ce na tuba, ni ne farkon wanda na imani da kai ya Ubangiji, da girmanka da azamarka da buwayarka, kai ne buwaye gagar misali.
Allah sarki. Na'am.
To sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙara laƙana masa wata tarbiyya da shi da mu da aka hakaito mana wannan labarin cewa ya kai Annabi Musa, ya Musa, inni istafaituka ala nas, na zaɓe ka a cikin mutane. Kamar yadda aka bayani a wancan lokacin, Allah bai ce alal khalqi ba, saboda akwai mala'iku.
Na'am. Tabbas.
Ala nasi bi risalati, na baka risalata, wa bi kalami, kuma ne maka zance, ne maka zance ni da kai, ba wani tafinta a tsaki ba, a akwai shamaki.
Ko bi kalam. Ya salam. Ba shamaki. Eh, na ba da tsakani da yake isa.
Dan wannan maganan Ubangiji madaukakin sarki kashi uku ne.
Na'am.
Kamar yadda Allah yake faɗa, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab.
Illa wahyan, na'am. Aw min wara hijab.
To wannan kenan.
Na'am, na'am. Eh, na'am, eh, na'am, na'am.
Aw yursila rasulan fa yuhiya bi idnihi ma yasha, shine na uku.
Wa yuhi bi idni ma yasha. Na'am, na'am, na'am.
To wannan na biyu ne Annabi Musa aka yi masa, ai ba ido da ido ba ne ba, da akwai min wara'i hijab ne Allah madaukakin sarki ya masa magana.
Tabbas, tabbas. Na'am, na'am, na'am.
So yi masa duk da wannan din ma fa ba wanda ya same shi sai Annabi Musa.
Salam.
Ce to ne maka wannan wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin.
Ma ya salam.
To riƙe wannan, kai wa Allah madaukakin sarki godiya da wannan abin da ya maka.
Godiya. Ya salam.
To wannan ayoyin wato sun yi mun tasiri abubuwa da dama, da kamar yadda aka faɗa a farko cewa da Annabi Musa ɗin ma ya nema ba laifi ba ne, ɗabi'an ɗan adam ce.
Na'am.
Shi ɗan adam duk abin da zai samu yana hankoro ya sami, ya sake samun abu na gaba da shi.
Wanda na'am na gaba da shi, na'am.
Kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ma ai yayi ya wato kwaɗaitar da bayinsa akan su yi wannan. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun.
Na'am.
Munafasa shine kana nan kai ƙoƙari ka ci gaba, kai in aljanna da ake nema ka ce kai sai firdausi, firdausi ka sa a gaba sai ka kai ta.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ƙwarai da gaske. Tabbas. Na'am.
In wani ni'ima ne kowanne, so ba laifi ba ne. A rawaito shi Annabi Ayyuba alaihi salam da Allah Maɗaukakin sarki ya zo masa da waɗannan abubuwan zinar, ya tafi yana tattara, ce ban baka wani abu abin da ya fi wannan.
Na'am.
Ya ce to ai ya Ubangiji ni ba zan wadata da abin da ka bayar na alkhairi ba, ka bani ina da shi, kuma wannan ma alkhairin ka ne, to haka ina so.
Allah sarki, ya salam. Tabbas.
So bawa yana son duk alkhairin da Allah ya masa, yana son kuma ya sami ƙari.
Ya salam.
Kamar yadda Annabi Musa ya ji magana alkhairi ne babba, kuma ya nemi gani din, shi ma kuma babban alkhairi ne, babban alkhairi ne.
Gani, na'am.
Ai da a ce zai yiwu ya ganin, ai ba ƙaramin abin nan ba ne. Ce yan aljanna in suka shiga aljanna, Allah ta'ala zai tambaye su akwai wani abu da kuke gani nan gaba na ni'ima da kuke so muku?
Ƙwarai da gaske. Eh.
Sai ya Ubangiji wata ni'ima kuma nan gaba, komai gashi nan, komai a cikin aljanna gashi nan.
Ya salam. Eh.
Sai Ubangiji ta'ala ya bayyana musu, sai su manta da daɗin aljanna.
Ya salam. Ya salam.
Ganin Ubangiji sai sa su manta da daɗi.
Ya salam.
Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki yake gaya wasu waɗanda suke su za a yi musu ukuba, ya ce musu kalla innahum yawma idhin an rabbihim la mahjubuna, za a kare su.
Allah mahfuz. La ilaha illallah.
Kuma yake faɗan hasken fuskan Wasu cewa za su samu hasbu wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira.
Ila rabbiha nadira.
To kaga kenan ni'ima ne, ba wani abu ba ne na laifi ba neman ƙari din, kuma abu ne wanda yake mai kyau.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To amma wato ayan yana so ya nuna maka cewa da ni da kai da sauran al'umma ba dole abin da muke so kuma ko da abin alkhairi ne mu izama a wajenmu alkhairin ba ne.
Ya salam. A zahiri, ila a zahirin shi alheri ne.
Tana iya wannan alkhairi ne a zahirinsa, alkhairi ne, kamar yadda wannan zama ganin yake gashi alkhairi ne.
Na'am. Ƙwarai.
Amma a wajen Annabi Musa da an bashi a lokacin nan, to ba zai zama masa alkhairi ba, domin ga abin da yawa dutse ya zai wa Annabi Musa.
Subhanallah. Ƙwarai. Wai.
So wannan darasi na farko kenan, cewa zan iya jin abu kaza alkhairi ne, ina son sa kuma na san alkhairi ne, in ta roƙon Allah, amma Allah shi ya san alkhairi ne, ni a wajena ba alkhairi ba ne, ba zai zama alkhairi ba.
Subhanallah. Ya salam.
Ko ni a wajena a wannan lokacin ni da nake son sa, to ba alkhairi ba ne a wannan lokacin.
Eh.
Wataƙila sai wani lokaci nan gaba zai zama ya dace da ni, alkhairi ya zama alkhairi in ya zo sai abin.
Eh. Subhanallah.
So shi sa Allah maɗaukakin sarki bai bawa Annabi Musa ba wannan abin da ya roƙa tare da cewa alkhairi ne.
Subhanallah.
Shi sa mutane da yawa sukan nemi wani abu suna kuma abin na alkhairi ne, sai kuma Allah bai ba su ba.
Na'am.
To sai su ɗauka cewa wannan abin da ya faru da Annabi Musa yana abin da zai faru da su kenan.
Salam.
Kuma mutane nawa Allah maɗaukakin sarki ya bawa abin da yake na ni'ima ya kautar da su.
Eh, sukan yi roƙa ɗin ƙwarai da gaske.
Mu ɗauki dukiya.
Subhanallah.
Dukiya. Mutane da yawa suna son dukiya, kowa yana son ya sami dukiya, kowa yana addu'a Allah ya bashi dukiya da yawan mutane. Amma mutane Allah ta kuma alkhairi ce fa ga wanda ya yi amfani da ita, don Allah ma da kansa ya ce mata alkhairi.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Wa innahu li hubbil khairi la shadid.
Shadid, na'am.
Dan adam yana son alkhairi. Malaman tafsiri sun abin nan fassara cewa wannan alkhairin da ake magana dukiya ne.
Inni arakum bi khair.
Can ma da Allah ta'ala yake cewa in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin, in taraka malan ne.
Lil wasiyya. Eh.
Saboda haka almalu khair, amma ga kowa akan idanuwan mu ga kowa take zama alkhairi.
Tabbas.
Mutane da yawa cewa idan dukiya ta zo musu, ga Karuna na Allah ya ba mu abin nan ɗinsa cewa da aka bashi, ga yadda inna Karuna kana min qaumi Musa fa.
Subhanallah. Ba alai. Subhanallah. Subhanallah.
Amma da ya sami dukiya ba.
Ina ce shi.
To kaga dukiyar nan bata zame masa alkhairi ba, tare da cewa dukiya alkhairi ce, to bata zame masa alkhairi.
Alkhairi, na'am.
So akwai abubuwan da dama da mutum alkhairi ne zai nema, amma kuma sai ya zama shi a wajensa ba alkhairi ba ne. In Allah yana son sa sai ya hana masa wannan abin. Kenan wani abin ka nema Allah ya hana maka alkhairi ne, so ne na Ubangiji yake maka, saboda shi ya sani cewa wannan abin ba zai zame maka wato ainihin alkhairi ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya kautar maka da shi, ko isa ya jira wani lokaci da zai zame maka alkhairin ya zama Allah ya baka wato ainihin wannan abin.
Salam. Wallah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Wa antum la ta'lamun.
Tabbas.
To shi sa wato abin da darasi na biyu da ayan take nuna mana shine wato ka ringa kallon ni'imomin da an riga an baka su, da yawan su ba roƙa kai ba.
Suna hannunka, eh. Subhanallah.
Yaushe kai addu'a Allah ya sa ka zama musulmi?
Sarki. Ya salam.
Ai ga mutum bai addu'a Allah ya sa ya zama musulmi.
Tabbas.
Me yaushe mutum ya addu'a cewa Allah ya sa ya zama akan gwadabe na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A yana kallon wasu da suke ta walagigi a gurare da abin.
Ya salam. Ƙwarai da gaske. Tabbas.
So duk wannan kaga ni'imomi ne da Allah ya yi maka ma baka ma roƙa ba, kuma kai ka wayi gari ka gansu kuma kana murna, kana jin daɗi cewa Allah ya yi ka musulmi, Allah ya yi ka mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Ne ma kake cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, ya aka yi gudanar da kaza a zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sahabban manzon Allah, kana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana son sahabbansa, kana son alayen gidansa, wanda duk wannan wasu ba su samu wannan ni'imar ba.
Kai. Ya salam.
Suna nan kana ganin su kuma ba su da wannan ni'ima ne. So wannan kuma ni'imomin ba roƙon Allah kai ba, sai Allah ya kawo maka su. To kar ka tsallakar da idanka, ka ringa kallon wacce kai kake ka zaɓa kake so a baka, har ya zama na in ba a baka ba ma kana jin takaici da damuwa cewa ba a baka wacce kai ka zaɓo ta kake so a baka ba, bayan ga dubunnai da kake iyo a cikinsu na ni'imomi wanda Allah maɗaukakin sarki ya baka. Kaga Annabi Musa ba shi ya roƙi risala ba, ba shi ya roƙi wannan zancen ba, Allah ne ya yi nufin wato girmama shi da wannan ya bashi.
Ƙwarai da gaske. Sarki. Sai ka zo waje kaza a ba ƙwarai da gaske. Na'am. Mm.
Allah ta'ala, Allahu ya ja'alu risalatahu haythu yasha.
Na'am.
Inda duk Allah ta'ala ya zaɓa yake yi ya ba wa nusibu bi rahmatina man nasha.
Mm. Mm. Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata.
Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
Haythu yaj'alu risalata. Na'am. Mm.
To ka gani wannan wato shine yake nuna cewa abubuwan da aka ba Annabi Musa ɗin nan Allah madaukakin sarki ya bashi ba tare da ya nema ba.
Ya salam.
To sai Allah yake ce masa to tuna da wannan.
Mm.
Inni istafaituka 'ala nas bi risalati wa bi kalami.
Mm. Khudh ma ataytuk.
To khudh ma atituka wa kun min, ka gode wa Allah akan waɗannan abubuwan da na yi maka kafin kai fushi akan abin da ko ka damu akan abin da ba baka.
Eh. Mm. Mm. Kamar yadda masu kallo suke bibiya, muna magana akan waɗansu ayoyi, ka ja waɗansu ayoyi da suka maka tasiri a rayuwa. A tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya zance da shi, ya yi magana da shi, ya nemi ƙari kamar yadda ɗabi'an ɗan adam, mun yi bayanin wannan a baya. Dakta, har yau za mu so mu ji wasu gaɓoɓi akan waɗannan ayoyin da ka yi bayani cewa sun maka tasiri a rayuwa, musamman waɗansu ma wanda ka tattauna da su a kai waɗannan ayoyin sun musu tasiri. Na'am.
To wato ƙari shine darasi da za a iya wato fahimta daga shi ayan shine ya zama musulmi kullum ya zama mai tafa'ul, fatan alkhairi, kallon ɓangaren alkhairi, kar ya zama ko da yaushe mai tasha'um, kallon abubuwan da ya rasa ko abubuwan da ba su zo masa daidai ba ya kautar da kai da abin.
Na'am. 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 Mm.
Ma wani malami yana ba da misali ya ce misalin musulmi da ya kamata, yadda ya kamata ya zama mai mutafa'il shine da wanda yake ba mai mutasha'im shine wato in da za a zo da ruwa a kofi,
Na'am. Mm. Na'am.
kofin nan rabin ruwan kofin rabi ne, sai a tambayi mutafa'il a ce me a cikin kofin nan, sai ce akwai ruwa a ciki rabin kofi ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma shi mutasha'im zai ce ba komai sai ruwa a ciki rabi, sai rabin kofin empty ne.
Mm. Mm. Ko ce rabin kofi empty ne. Empty ne.
Ma'ana yana kallon inda ba ruwan, baya kallon inda ruwan yake.
Eh, ba kallon da akwai. Ya salam, subhanallah.
Shi ko wannan yana kallon inda ruwan yake, idansa ba kallon inda ba ruwan yake ba. To shine abin da ya kamata musulmi ya ringa kallon inda ruwan yake, wannan ni'imomin da wato aka yi mutum kafin ya kalli abin da wani bawan Allah Ibn Jafar lokacin ya je Dimashq wajen khalifa, a hanya ya sami matsala da kafansa har kafan ta riɓe.
Mm. Mm. Na'am.
Bayan ya je can aka ce sai an yanke kafar. So bayan an yanke kafar ya ce wa likitocin ku ban kafar nan, ya sumbanci kafar ya ce Allah na gode maka. Ya ce atraf ɗina guda huɗu ne, hannu guda biyu, kafa biyu, sai ka karɓi ɗaya kacal ka bar mun uku.
Farmu. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Suka bar mun, ya ce Allah na gode. Su suna mamaki ce an wanke maka kafa kuma kana sumbantar kafa kai.
Eh, kana haka.
Ya ce uku uku in Allah ya ga dama. Ya ce ba ku taɓa ganin wanda aka yanke masa guda biyu ba? Ba ku taɓa ganin wanda aka yanke ko a haife shi ma ba hannu ba kafafuwa?
Yaushe huɗun gaba ɗaya babu su.
Kenan ni ina da huɗu a karɓi ɗaya, a bar guda uku.
A bar uku.
Me yasa ba zan kalli ukun nan ba?
La ilaha illallah.
Sai in kalli in ƙwallafa raina akan wannan ƙwaya ɗayan da aka karɓa, in manta da wannan guda.
La ilaha. Wannan zai matar da ni duka waɗannan ni'imomi. Ya subhanallah.
To shine abin da ya kamata wato ainihin musulmi ya zama wato abin da tafa'ul, yana kallon alkhairi kamar yadda Allah ya nuna Annabi Musa cewa kalli yanzu abu ɗaya ne ka nema ba a baka ba, amma ga wasu nan waɗanda aka baka ma waɗanda suke baka nema ba.
Ya salam. Yawwa da
Allah ta'ala ya baka risala, ya baka kuma wato ainihin zancensa da ya zantar da kai.
Ya salam, ya salam, ya salam.
So waɗannan yana cikin darussan da
Dakta, kamar yadda muka yi bayani a farkon shirin, tasirin Alƙur'ani, taken shirin kenan. Za mu so dakta ya tuna wani abu da ya taɓa faruwa wanda zai fito ma da masu kallo ɓaro-ɓaro darasin ga abin da ya faru ga kuma yadda aka haɗa da waɗannan ayoyin da kuma ayoyin suka yi tasiri a cikin rayuwa.
To kamar yadda na faɗa a gaɓoɓi da yawa da yawa ne, sai dai kawai dai zan iya ɗaukan wata gaɓar sai mu kalla.
Ya salam. Eh. Na'am.
A lokacin da muka je Jami'ar Islamiyya ta Nijar,
Na'am.
wato kusan tun daga nan mu uku muka tafi.
Na'am.
Akwai ni, akwai Dr. Ziyauddin Balarabe, malami ne yanzu a Jami'ar Abuja, ɓangaren sashen koyar da addinin Musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wani Brigadier Allah ya masa kaftin ne, Allah ya masa rasuwa, Ibrahim Yahaya Rimi.
Ya sarki. Na'am.
Kuma kafin ya shiga aikin soja yana koyarwa a makarantar nazarin shari'a, addinin musulunci da shari'a ta Aminu Kano, legal kenan. Daga baya koma ya shiga harkar soja.
Na'am, na'am. Na'am.
Mu ukun nan tare muka je jami'a, aka ɗauke mu kuma muke karatu a level ɗaya da kuma kisimi guda ɗaya.
Na'am.
To muna ta tattauna irin mas'aloli da suka shafi rayuwa da kuma harkokin da'awa.
Na'am.
A can muka yanke shawara cewa alhamdulillah Allah ya arzuta mu da masu da'awa, tunda duk daga Kano muke.
Ya salam.
Da shi Ziauddin da ni da Ibrahim Yahaya Rimi duk daga Kano muke. Muka ce Kano alhamdulillah Allah ya arzuta ta da masu da'awa, saboda haka ya kamata mu sake wani salo, maimakon mu dawo daga jami'a mu zo mu zauna mu shiga harkan da'awa a Kano, me zai hana mu ukun nan mu je mu shiga wato aikin ɗamara, mu raba kanmu kuma ɗaya ya shiga soja, ɗaya ya shiga ɗan sanda.
Yadda eh, eh. To, ya salam. Eh, police. Eh, ya salam. To fa.
Shi Ziauddin yana nan da ransa, yana ji ya sani wannan abin.
Eh.
Shi kuma Ibrahim Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa.
Na'am.
So wannan shine burinmu, kuma kullum muna zama muna tunasar da kanmu akan wannan manufar tamu cewa mu in mun dawo abin da za mu shiga kenan, aikin force za mu shiga.
Eh. Salam. Ya salam.
Saboda ba wai saboda ko mu je mu yaƙi ko a'a, muna so mu je mu yi da'awar a can.
Eh.
A mu shiga cikin ƴan uwanmu da suke cikin wannan aikin, yadda ɗabi'an mu sau da yawa wani lokacin a nan sai an gama mutum ya kauce ya fanɗare, sai a ce to ya tafi aikin soja mana, to ko a kai shi aikin 'yan sanda ko sai mu ci to mu canja wannan tunanin.
Salam, ya salam, ya salam. Eh. Ƙwarai, ƙwarai. Eh.
Su waɗancan da mutanen kirki su shiga, yanda za mu zama misali ga wasu, sannan kuma in mun shiga 'yan uwanmu da suke can ɗin ya zama suna jin zancen Allah, suna jin kaza, mu yi musu tasiri.
Mutanen kirki su shiga. Eh. Ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam.
Muna zama muna yi wa kanmu tambihi akan wannan manufa tamu da za a bi.
Eh.
Kuma ko da muka dawo cikin ikon Allah duk muka tafi Kaduna yi wa ƙasa hidima da wannan burin namu, ko muka ce ma wannan ma yana nuna Allah ya karɓi addu'ar mu.
Eh. Eh. To.
Domin gashi da muka zo an kai mu Kaduna, a nan NDA take, a nan depot take, akan abubuwa da dama na harkan force ɗin a nan yake.
Eh.
So muka je muka gama. So da muka dawo kuma ni sai na sami wato canjin ko kuma wato tarnaƙi daga gida. Ka san
To, ba su yadda ba.
yadda mutanenmu da yawa suna kyamar wannan aikin saboda wasu abubuwa da suke gani, suna ganin cewa kamar wato yana da wahala abin da yake ya kai wani matsayi kai ka zo ka ce za ka canja shi, wataƙila sai kai ya canja ka.
Eh. Na'am.
Biyu daga cikin malamai na abin da muka yi ta fama da su kenan, ce ai wannan tsari ne ba kai ka kafa shi ba, zuwa kai
Eh, ba za ka canja shi ba.
zuwa za ka same shi ka shiga. Saboda haka su suna ganin in dai mun shiga, maimakon mu mu tasiri wa shirin, to mu zai mana tasiri. Akwai malamin da yana bani misali ya ce min yanzu in kana da sukari a cikin ruwa, in ka ɗauko dunkulen sukari guda ɗaya ka ɗaura masa zare ka sa shi a cikin ruwan, ka ce kana so ka ciro sukarin cikin ruwan nan, me zai faru?
Wannan zai narke.
Sai na ce masa wannan dunkulen zai narke a cikin ruwan.
Eh.
Ya ce to wannan shine abin da to wannan sai zama kuma ba za mu yi abin da yake tunda ba mu iya mun gamsar da su ba.
Na'am.
Irin abin da na fuskanta, irin abin da Ziauddin ya fuskanta kenan.
Ya salam, subhanallah.
So ba mu iya mun gamsar da su a lokacin nan ba yanda za mu iya wato ainihin abin nan ɗin su yadda.
Eh.
To dole muka haƙura muna da takaici cewa mu ga burinmu, amma kuma wani abu ya zo ya keta.
Subhanallah. Ya hana. Eh.
Ɗaya daga cikin wanda mun sha magana da shi tunda shi malami na marigayi Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin ya Allah.
Ai a Nijar ne farkon haɗuwar mu da shi. Ai ya je Nijar a shekarar 1996.
Ke. Eh. Na'am, na'am.
Ya je Nijar jami'a ya fara koyarwa, kuma kasancewa mu daga Kano muke, so sai zama sai muka abin nan kusan tun a can ni nake masa hidima, dafa shayi da sauran wasu abubuwa da suka shafe shi.
Eh. Eh, ƙwarai. Ya salam, ya salam, ya salam.
To ko da bayan da muka dawo ice ai yanzu ga makaranta ga kaza da ake bukatan ka kaza, zaka tafi wani guri kuma.
Eh. Shi ma malam bai yadda ba kenan.
To ai shi ma malam gaskiya shawaransa bai karɓi wannan shawarar da muka yanke ba.
Eh. Subhanallah.
To ba mu ji daɗi ba haka saboda wannan abin ya shiga zuciyarmu kuma mun ta addu'a tun farkon jami'a kuma muna ta zama muna tattaunawa.
Allah. Wata tun farkon jami'a ake ta tisawa gaskiya dole zuciya ta Eh.
To kuma sai muka zo muka sami wannan abin nan tarnaƙin, sai zama abin ya ba mu ji daɗinsa ba ƙwarai da gaske.
Mm. Subhanallah. Ya salam. Ya salam. Subhanallah.
To sai zama ana ta tunani, ana tunani. So sai aka koma aka shiga harkan koyarwan da da'awa ɗin ana.
Eh, eh.
To sai kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya kai mu inda za ka tarbiyyantar da mutanen tun daga secondary school har su je jami'a, su fita kuma su shiga aikin wato aikin wanda alhamdulillah Allah kaɗai ya san yanzu waɗanda abu ne da yake dai da na da'awa da kuma ba abu ne da ake ta bayyana shi da kuma tsakaninku da mutum da Ubangiji.
Ya salam. Ƙwarai da gaske. Ɗamara. Mm. Faɗa ba tabbas. Na'am.
Amma dai alhamdulillah wannan wato burin sai Allah ya cika mana shi, wato ya bayar da waɗanda da yawa aka shigar da su ɗin da wannan manufan suka shiga, kuma suna nan suna yin aiki a kan wannan manufa ɗin, kuma ana da alaƙa da su wanda ko da yaushe su ma suna ma wato ainihin harkan da'awa.
Ɗaliban kuma eh. Sarki. Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Shi kuma Ibrahim, shi Allah ya fara koyarwa shi ma kamar yadda na faɗa a legal, waɗanda suka yi legal a wancan shekarun 2000 da wani abu haka nan sun san shi, malami ne a abin nan.
Ya salam. Mm. Mm. Mm.
Daga nan kuma sai ya shiga harkar aikin soja har sai da ya kai captain.
Mm. Ya salam.
Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, wato da ya shiga wannan abin da muka yi ta tattauna a kai ɗin nasa a kansa yake.
Mm. Ya salam.
A kansa yake, yana gidan soja ɗin, yana bariki, amma yana da'awa, yana abubuwa da dama.
Masha Allah. Masha Allah. Mm.
Mun sami labarai masu ƙarfafa gwiwa da jin daɗi dangane da shi bayan rasuwarsa,
Mm. Mm.
irin yadda ya yi wato aikin abubuwa na da'awa.
Mm.
To yadda muka kai a yanzu ɗin sai muke ganin cewa wato wani abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki watakil gudunmuwa da kake tunanin ma za ka bayar ɗin a can, kana iya ka ba da ita fiye da waccan ɗin ma a nan, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ne ya zaɓa maka nan, saboda haka fa khudh ma ataituka.
Mm. Ya salam. Eh. Ya salam. Eh. Mm. Ya salam.
Alhamdulillah.
Wa kum ya shakirin. Ai Dakta, to mu ma bari mu kasance cikin shakirin. Muna godiya ƙwarai Dakta da lokaci da aka ba mu, kuma fatan Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin, to Allah ya karɓa mana. Masha Allah, alhamdulillah. Amin, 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 amin,
A gwagwarmaya da ake, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ya sa a mizanin kyawun ayyuka wanda suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya zauna da ƙasashen mu lafiya.
amin, amin.
Masu kallon mu, a madadin abokan aiki na su na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.